الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Al'ummar musulmi, lalle Allah tabaraka wa ta'ala yana umurtan mu da tsoronsa da yawaita salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da istighfari da yawan sadakoki da sauran ayyuka na alkhairi. Al'ummar musulmi, Allah tabaraka ta'ala ne ya ga dama ya halicce mu, ya saka mu zan 'yan Najeriya, mu zama 'yan ƙasar Najeriya a cikin ƙara ta Afirka. Babu shakka, tunda dai Allah ya yarda da mu kasance cikin 'yan Najeriya ko mu zauna a Najeriya, to ko da baƙi ne mu, Allah ya yi zama mu a Najeriya, akwai wajabci mu ji muna kishin Najeriya, mu ji muna kishin al'ummanmu, mu ji muna kishin addininmu, mu ji muna kishin tarbiyyar iyalanmu da sauran al'umma. Yadda ba za ka so ka shiga wuta ba, to ya kamata ka yi kishin duk wani ɗan Najeriya cewa in son samu ne ba za ka so kowa ya shiga wuta ba. Wanda wannan dole ka tashi ka yi aiki akan hakan, ka yi iya abin za ka iya yi, shari'a tana hannun Allah. Kishin ƙasa, al'ummar musulmi, addinin musulunci ne. Kishin ƙasa bautar Allah ne, neman kusanci ne a wurin Allah. Mun samu kanmu game da abin da ya shafi kishin ƙasa, mun zama kamar wasu manya-manyan 'yan bid'a ko kuma waɗanda 'yan siyasa suke laƙana ma kalmomi a kullum. Mun zama almajiran 'yan bid'a a fakaice, ko mun sani ko mun sani ba, ko kuma mun zama almajiran 'yan siyasa, 'yan adawa a kowane lokaci. Kishin ƙasa addini ne kuma ibada ne. Ga ƙa'idar mu ta 'yan Najeriya a yanzu, idan mun aje hankalinmu za mu fahimci da wahala ka ji mutum ɗan Najeriya wata kalma mai kyau ta fito ga bakinsa akan ƙasarsa Najeriya. Shi yasa ma ake samun hijira daga Najeriya zuwa ƙasashen Turai, ai ta mutuwa a cikin teku a wajen tsallaka teku, saboda an riga an ɓata ƙasar a kunnensa, an ɓata shugabannin ƙasar a kunnensa, har ya yarda da cewa ƙasar babu alheri a cikinta. Don haka bari ya bari ya je neman arziki a wata ƙasa. Mazanmu da matanmu, ko ƙasashen Laraba ko ƙasashen Afirka ko ƙasashen Turawa, mu je can mu walakanta, a ƙasƙanta, a shiga cikin halin ƙaƙanika, wasu mutu ba a san inda suke ba, wa'inda kwanan suka ƙare, wasu kuma su walakanta su ƙasƙanta har su gama rayuwarsu cikin ƙasƙanci da walakanci da bauta a ƙasar wasu, ko ƙasashen Laraba ko ƙasashen Turawa. Me yasa muka samu kanmu a irin yadda muke tozartar da ƙasarmu a haka? Ba mu sonta, ba mu ambatar da alkhairi, ba mu yin addu'a ga ƙasarmu, ba mu yin addu'a ga al'ummarmu, ballantana ma batun addu'a ga shugabanni. Ita addu'a ga shugabanni ita kan wannan yan bid'a, yan Kala Kato, yan tsine su suka fara koya mana tsine ma shugabanninmu, tsine ma sarakuna, tsine ma duk wani wanda yake mulki. Idan ya sauka wani ya hau, a koma akan wannan ɗin shi ma a cigaba da tsine mashi. Wanda wannan aiki ne da 'yan tatsine suka fara a wannan ƙasa tamu. Sa'annan 'yan siyasa su kuma suka mamaye wannan gurin. In dai ba kai akan kujera ba, to duk wanda akan kujera tsinanne ne, la'antacce ne, bai iya ba. Idan ya hau kuma shi ma ya dabarce, ko kuma idan aka ja shi aka kai shi aka ba shi wani mukami, sai ka ji yayi shiru. Me yasa muke yin haka? Mu ba musulmi ba ne? A'a, mu musulmi ne. To yanzu meye mafita? Abin da an mafita shine mu koma ma Allah da manzon Allah.
Shin yaya Allah tabaraka ta'ala ya yi umarni mu mu'amalanci ƙasarmu da shugabanninmu? Me Allah ya kamata ya yi mana umarni? Me manzon Allah ya mana umarni mu mu'amalanci ƙasarmu da al'ummarmu? Me ya kamata? A cikin suratu al-Baqara aya ta 126, Annabi Ibrahimu alaihi salam, wanda shine daga cikin manya-manyan annabawa ulul azmi min rusul kuma kakan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da ya zo Allah ya mashi umarni ya kawo Isma'ilu, Annabi Isma'ilu alaihi salam yana jariri da mahaifiyarsa Hajara, a aje su a cikin kwankwarmin dajin Makka, a cikin wannan rami, a cikin wannan rami, a cikin wannan fadamar da babu ruwa, babu bishiyoyi, babu komai a wurin, sai wani gingime mai itace a wurin mai kama da wato ɗoruwa ko wani abu makamancin wani ƙaton ice. Allah ya yi umarni Annabi Ibrahim ya zo ya aje Hajara a wurin da ainihin Annabi Isma'ilu yana jariri, ya juya ya tafi. Ya zo ya ajiye ta, ya juya ya tafi, bai ce mata ƙanzil ba. Ta yi kira ne, ya Ibrahimu, gawa za ka bar mu a nan mu kaɗai? Sai ɗan wani ƙullin ya jikata ta dabino da wani ɗan goron ruwa, babu komai a wurin, babu tsuntsu, babu tarko. Ta ce ta gane alama ba zai tanka mata ba. Da ƙarfi ta ce, to Annabi Ibrahimu, Allah ya umarce ka a haka kai muna haka? Annabi Ibrahim ya gida ka ya ce annam, eh haka ne. Sai Hajara matar ƙwarai, kakar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta ce eh to Allah ko ba zai kaskantar da mu ba, Allah ba zai kaskantar da mu ba. Tun da mun fara fahimtar mahimmancin ƙasa, ko da wuri matacce ne, to ya kamata ka nemi yadda za a rayar da wannan wuri. Haka Allah ya rayar da wannan wuri. Ruwa suka abinci ya ƙare, ruwa suka ƙare. Baiwa Allah ta ga ɗanta Isma'ilu zai rasu, zai mutu saboda ƙishirwa, shine ta hau dutsen Safa, ta gangara zuwa Marwa, ta dawo Safa, ta gangara Marwa har sau bakwai, tana neman ina za ta hangi wani mutum da zai bata agajin gaugawa da za a samu ainihin ruwan za ta ba ɗanta kada ya mutu. Ita ba ta kan take ji ba. Daga nan aka shar'anta Safa da Marwa. Mala'ika Jibril ya bayyana nan take, aka fitar mata da rijiyar Zamzam a gindin wannan bishiya inda aka aje ta. Ta samu ruwan Zamzam, ta yi ta ɗiba tana ajewa, har manzon Allah sallallahu alaihi ya ce Allah ya ji kan mamanmu, kakanmu, ba dan da ta ɗebi wannan ruwan ba ta ce za ta ajewa, da ruwan sun ci gaba da tsalle har ranar tashi alƙiyama. To me Annabi Ibrahim ya yi bayan ya aje wannan baiwa Allah sanadiyar rayuwar wannan rami kenan? Don haka ko yanzu duk inda ka baro Makka ka gangaro, in ka zo Ka'aba gangara ce kake yiwa. Yanzu wani zai ce a'a, idan ka zo ainihin bakin hotel ɗin mu ɓangaren mutanen yamma, wato ainihin Darut Tauhid, za ka hangi Ka'aba ga ta ƙarara, amma kana zuwa za ka gangara za ka yi ta yi, gangara za ka yi ta yi. Dan inda take nan ina a nan ne aka gina ta, kuma nan wajen ɗan dama abin ɗan abin gabas gare ta kaɗan, ko kuma ɓangaren gabas ta arewa kaɗan, nan ne wannan bishiya take inda aka aje Hajara da ɗanta Annabi Isma'ilu. A nan wannan ramin ne. Ashe gangara ce, gangara ce. Duk inda ka fito baka ba sai kayi gangara. Allah tabaraka ta'ala ya ce aje ta nan. Me Annabi Ibrahim ya ce? Ya ce rabbi ja'al hadha baladan aminan, wannan wurin Allah ka maishe shi gari amintacce. Don Allah ɗan uwa, so nawa kawwa ƙasar ka Najeriya addu'a kace Allah ka aminta da wannan ƙasar? Ko iya kaka kawai zage-zage, wanda kai ma ka shiga cikin zage-zagen. Rabbi ja'al hadha baladan aminan, Allah ka sanya wannan gari ya zama amintacce mai zaman lahiya. Warzuq ahlahu min samarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Ka arzita waɗanda suke cikin wannan garin da abinci Da wadata, a kore masu yunwa da ainihin fatara, wanda suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Allah ce har wanda ya kafarta ma za a bashi, sai dai ran tashin kiyama ya koma a cikin wutar jahannama. Allah ya tsare mu. A cikin Suratu Ibrahim da Allah ya zo yana magana akan addu'a Annabi Ibrahim, ga abin da ya ce. Annabi Ibrahim yake ce, Ubangiji Allah, ka sanya wannan gari ya zama amintacce, ka nisantar da ni daga bautar gumaka. Allah, gumaka sun batar da mutane da yawa. Duk wanda ya bi ni yana tare da ni, duk wanda ya sa abu ne, kai mai gafara ne mai jin kai in ka ga dama. Ya Allah Ubangiji, na aje zuriyata ga wani rami wanda babu tsiri a ciki, babu ruwa, a gurin ɗakin ka mai alfarma, inda za a gina ɗakin ka mai alfarma. Ubangiji, na aje wannan zuriya don su masu ne za su asasa wurin su tsaye da sallah. Allah, ka sanya zukatan mutane ta dawo wannan gurin, gurin ya zama babban gari, ya zama cinjimemen gari. Ka arzita su da amfanin gona don cewa za su gode maka. Ku kalli irin addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi. Da za ka aje hankali ka ga addu'a Annabi Ibrahim guda nawa ya yi a wannan wuri. Allah ya sa gari ya zama amintaccen gari, ɗaya kenan. Na biyu, a nisantar da mutanen garin daga bautar wani Allah. Na uku, Allah, ga zuriyata nan na aje a wani ramin da babu komai a gare shi don su tsaye da sallah. To Allah, muna son ka karkato zukatan mutane su dawo wurin ya zama babban birni. Sannan na huɗu, ka arzita su da amfanin gona da ainihin abinci da wadata, kar su yi yunwa. Don Allah ‘yan uwa, muna wa ƙasarmu addu'a. Yau an waye gari ma idan mutum yawa ƙasarsa addu'a ko yawa shugabanni addu'a, sai a ce an gashi, an ganai, ma'ana an ba shi dukiya, an roƙe addu'a. A'a, ita addu'a ga ƙasa, addu'a ga shugabanni bautar Allah ce. In ka yi don Allah, Allah zai baka lada. In ka yi ba don Allah ba, Allah bai zai baka lada ba. Yadda ka san in ka yi sallah ba don Allah ba, baka da lada, haka idan ka yi addu'a ba don Allah ba lada. Amma ita bauta ce. Al'ummar musulmi, kishin ƙasa muna da buƙatar sa ƙwarai da gaske, ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Duk wani bawa yana buƙatar ya kishin mahallinsa. Allah tabaraka ta'ala ya faɗa, ya la'anci ko ya zargi waɗanda ainihin suke ɓarna a bisa bayan ƙasa. A cikin Suratul Baqara Allah ya ce akwai mutanen da idan ka yi magana da su, magana su za su ƙayatar da kai a cikin rayuwar duniya, ga daɗin baki, amma yana nan da mugun abu a zuciyarsa. Idan ya zama shugaba, babu abin da zai yi in ba ɓarna a bisa bayan ƙasa ba. Ya ɓata dukiya, wa yuhlikal harsa wan nasal, ya ɓata ainihin amfanin gona, ya kashe dabbobi. Allah subhanahu ta'ala, Allah ya ce Allah baya son ɓarna a bisa bayan ƙasa. Allah tabaraka ta'ala yake cewa idan ainihin ya samu girma, aka ce za a yi mashi wa'azi ya janye ya bari, sai girman kai ya ɗauke shi da laifi. Allah ya ce wutar jahannama ta ishe shi. Bai yiwuwa kana musulmi ka ga musulmi ya yi noma, ka kawo dabbobinka, shanunka ko awakin ko tumaki, ka zuba a cikin gona. Wannan ya saba ma tsarin Allah, kuma ka yi laifi, ba daidai ba ne, laifi ne, barna ne a bisa bayan ƙasa. Kuma Allah ya ce wutar jahannama ta ishe ka in dai baka tuba ba. Haka wanda suke zuwa suna sare mutane amfanin gona ko itace ko wani makamancin wannan, ko banka ma gandun daji wuta, duk irin abubuwa barna ne a bisa bayan ƙasa. Mai kishin ƙasa ba zai yi su ba. Allah ya zargi mai barna a bisa bayan ƙasa, wanda yake ɓata ainihin wato yanayi, ya tayar da ƙura, ya lalatar da ƙasa. Saran bishiyoyi da gandun daji dukkan shi gaba ɗaya bai halatta ba, bai halatta ba, haramun ne, sai idan akwai dalili mai ƙarfi da gwamnati za ta duba ta ce eh, ya halatta a sare wannan dan a yi abu kaza, a yi abu kaza.
Allah tabaraka ta'ala fa gaba ɗaya yaƙi, wannan yaƙi da muka karanta cikin littafin Allah da sunan Annabi Muhammad, yaƙin nan da annabawan Allah da manzanni suka yi gaba ɗaya kakakaf sun yi shi ne don kishin ƙasa da kishin al'umma da kishin addini. Ba a shar'anta yaƙi ba kwata-kwata in ba don kishin ƙasa ba, da tsare ƙasa, da tsare al'umma, da tsare addinin al'umma. Kwata-kwata ba a shar'anta shi ba sai saboda haka. A cikin Suratu Ali Imran, ƙarshen aya, aya ta 200, Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wa taqullaha la'allakum tuflihun." Ku zan masu hankuri a wajen yaƙi, a wajen tsayawa a wurin Allah da gaskiya, kuma ku kasance hankurtattun mutane, sannan ku yi ƙoƙari ku yi ribaɗi. Kowa ya san abin da ake kira da ribaɗi. Ribaɗi shine a tura sojoji su zo a kan boda suna jiran wa'inda za su kawo ma ƙasa hari su kore su, ko a tura sojoji ko 'yan sanda ko wasu jami'an tsaro a wani wurin da ake sa ran akwai 'yan ta'adda za su kawo hari, su je su tsare wannan wurin. Wanda shi ake kira ribaɗi ba. Gaba ɗaya duk wani aikin ɗan sanda ko jami'in tsaro gaba ɗaya an gina shi akan kishin ƙasa ne a musulunce, da kishin addini, da kishin al'umma. Allah tabaraka ta'ala ban da ya faɗa a cikin Suratu Al-Anfal, Allah ya ce dukkan ku gaba ɗaya ku yi tanadi mastata'tum, gwargwadon abin da kuke iyawa, min quwwatin, na ƙarfi. Annabi ya fasara me ake nufi da ƙarfi. Annabi ya ce shine mutum ya koyi harbi, ya tanadi abin harbi. Min quwwatin wa min ribatil khayli, da kuma ainihin ribatil khayli, aƙalla ka tanadi makami, ka tanadi abun hawa ko da guda biyar ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, ƙarƙashin jagorancin shugabanku manzon Allah, don ku ba da tsoro da barazana ga maƙiyanku kuma maƙiyan Allah. Wa akharina min dunihim, da wasu maƙiya ne kun san su da waɗanda ma ba ku san su ba, la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum, ba ku san su ba, Allah shine ya san su. Amma da sun ga kun yi wannan taimakon wa kanku, kun samar da abin hawa, kun samar da makamai, kun shirya, kuna cikin halin ko ta kwana a kullum a garuruwanku, to Allah zai ɗauki tsoro ya saka a cikin zukatan maƙiyan Allah, maƙiyanku, maƙiyan da ba ku sani ba. Abin da kuka bayar da dukiyoyi don tara makamai da tara kayan faɗa, to Allah tabaraka wa ta'ala, wato ainihin na wani abu, to Allah zai cika maku, alhali ba za a zalunce ku ba. Wannan a zamanin manzon Allah ake magana. Kuma wannan aya tana nan muhukama har tashin alkiyama. A duk inda ake da jagoranci mai kyau, mai ƙarfi, to akwai buƙatar a ba mutane dama su mallaki abin za su iya kare ƙasarsu da garinsu. Wannan ƙa'ida ce ta addini. Sai da Turawa suka zo suka yi buru-buru a cikin kunnayen al'umma, suka hana al'umma mallakan makamai. Sai aka waye gari mafi yawan mutanen kirki an haramta masu makamin mallakan makamin kare kai. Sai su ko shaiɗanu aka buɗe musu ƙofar mallakan miyagun makamai na ruguza al'umma. Wannan tsari na gwamnati, da a ce gwamnatin tana aikin yadda ya kamata, da walillahi alhamdu. Dama sai a tare da sojoji can da zamanin manzon Allah, duk wanda yake so ya zama soja ya je ya tanadi, don wannan aya ama ce da kowa, kowa ya tanadi. Ka tanadi kayanka, ka tanadi komai, lokaci na yi kawai in an tashi aka yi kira, ba zai za ka ɗauki wannan makami ka je ka yi wani ɓarna da shi ba, sai da umarnin shugaba za ka je ka yi jihadi shi, ba ɓarna da shi ba. To amma yanzu an waye gari al'amura na harkar tsaron nan namu na Najeriya, babu shakka akwai muguwar ayar tambaya a cikin shi.
Yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu wa ƙasarmu addu'a, mu roƙi Allah, Allah ya sanya wannan ƙasar zama amintatta, kamar yadda Annabi Ibrahim ya roƙi Allah ya sanya Makka ta zama amintatta. Haka ma za mu ci gaba da roƙo, mu yi sujuda ga Allah, mu roƙi Allah, mu yi azumi, mu yi buɗe baki, mu roƙi Allah ya ba ƙasar mu zaman lahiya, ya kuma shirya da shugabanninmu akan abin zai amfane mu, mu da su duniya da lahira. Mai laifi akan wannan? Allah tabaraka ta'ala da ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da ya tashi ƙarfafa mu a wajen kishin ƙasarmu da kishin garuruwanmu, sai Annabi ya ce sallallahu a cikin hadisin Buhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, Annabi ya ce duk wanda ya samu wani doki ya hore ya aje shi don imani da Allah da gazgata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa kuma ya ɗaure wannan dokin da nihin duk da wata matsala ta taso ake neman maza su hito don a kare gari, don shi yake kiyon dokin ba wai don alfahari ko kwalliya ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan dokin ya ci ya ƙoshi, sai Allah ya rubuta mashi wannan a cikin littafinsa, da ƙoshin dokin, da in dokin ya sha ruwa ya ƙoshi ko ya ci abinci ya ƙoshi, biyu kenan. In yayi ba haya, uku kenan. In yayi bauli, huɗu kenan. Wa'innan abubuwa gaba ɗaya guda huɗu na dokin gaba ɗaya Allah zai tattara su a cikin mizanin wannan bawa na tashin alƙiyama. Amma dokin na me? Dokin da ka aje kana jiran umarni daga shugabanka ya ce ku hito ku kare garinku, ku kare ƙasa, ku kare addininku. Wannan ko shine gari, shine ƙasa, shine addini. Mu yi kishin ƙasarmu, mu koya ma 'ya'yanmu son ƙasarmu da son al'ummarmu da son addininmu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin ingantaccen hadisin Buhari da Muslim da sauran hadisai ingantattu daga ainihin Sa'ad bin Sa'ad as-Sa'idi, Annabi ya ce ka je ka zauna kana gadi ga garinku, kana gadi na yini guda, gadi, gadin gari, gadin gari, gadin ƙasa, gadin iyaka, saboda tsoron farmakin 'yan ta'adda, in ji Annabi Muhammadu. To ya yi duniya da abin da duk ke cikin duniya gaba ɗaya. Sahiya guda ka yi sammako don Allah, za ka je wajen gadin zaman lahiya ka hana 'yan ta'adda ɓarna, ya fi duniya da duk abin da ke cikin duniya. Annabi ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, idan an ce wato gadi na yini guda ya fi duniya da abin da ke cikin duniya, ma'anarsa shine idan da za a gwada maka ladar da Allah zai baka, to idan aka sai da duk duniya, aka sai da man duniya, aka sai da gold ɗin duk duniya, aka sai da duk itacen duniya, aka sai duk abincin duniya, duk motocin duniya, duk komai na duniya kaf aka yi mashi kima na kuɗi, to ba zai iya biya ka ladar wannan yini guda da kai don tsaron garinku ba, don tsaron ƙasar. Tafiya da ka kama kana tafiya, za ka je wajen da za ka kare ƙasarku, ka kare garin, kare al'umma, kare addininku. Inda duk za a wa duniya kima na kuɗi, ba ta sayan wannan abun a wurin Allah. Wannan abun tsadarsa ta wuce wannan, ta wuce. Ba magana dala aka yi ba ko dinari ko wani abu. Da kifin da ke cikin ruwa da duk wani abu da ka sani wanda ake cewa wannan abu ne zai iya amfani kuma ana iya sayen shi, to ai mai kima bai iya biyan ka wannan yini guda da ka yi don tsaron ƙasar. Amma mun mai da ƙasar babban maƙiyan mu, ba mu son ƙasar mu kwata-kwata. Kullum ina faɗa, wallahi tallahi da wasu 'yan Cana za su dinga yin odar ɗan wake daga Cana da ƙosai, wallahi da mun daina sayan ɗan waken ƙasarmu da ƙosan ƙasarmu, mu ce na waje muke so, ƙosan gurgun wani waje muke so. Me aka mu da shi a ƙasar nan?
Ku gaya mana abin da ba mu da shi a ƙasar nan, wai a ce hatta a sha na wannan sai mun jira an kawo mu daga China. Toothpick, abin kwakwala haƙori, sai an kawo daga China. Komai sai an kawo daga China. Arzikin da muke so, idan kawai ya bayan nan bayan ka kana ganin ciyawa ce ga ta nan shakaf. Allah ya ba mu ƙasa, jira kawai ƙasa take yi a ce a shuka mata, Allah ya saukar da ruwa ta hito da duk abin da ake so ta fito da shi. Wanda a China jidalin da ake a noma, har akan bishiya, har akan ainihin gidaje, akan benaye ake yin noma, akan motoci, tsohon motoci ake yin noma, saboda jidalin ba ƙasar noma. Saboda kan al'umma musulmi, kada mu ɗauki lokacinmu. Annabi Muhammadu sallama ya kasance, hadisin Aisha, a duk lokacin da aka samu tumu sabon amfanin gona ya hito, ba za a fara ci ba sai an kawo manzon Allah. Idan aka kama manzon Allah, sai manzon Allah sun sama ya kada baki ya ce, "Wannan tumun, Ubangiji Allah kai mashi albarka, Allah kai kawa Madinan mu albarka, garin mu kenan, Allah ka wa sa'in mu albarka, Allah ka yi wa ka yi ƙasa ka wa Madina albarka. Allah, Annabi Ibrahim bawan ka ne, manzon ka ne, kuma ainihin badaɗayan ka ne, ni ma bawan ka ne, manzon ka ne. Annabi Ibrahim ya roƙi aminci a Makka, ya nemi albarka a Makka, ni ma ina neman Allah ka yi mana albarka a Madina, kuma ka lullunka albarkar Makka akan Madina." Wannan shine masoyan Annabi Muhammadu. In dai kana son Annabi da gaskiya, to ga yadda Annabi yake ta mu'amala da ƙasarsa. Mu yanzu abin da muke buƙata shine Allah ya ba mu shugabanni masu son ƙasarmu, waɗanda suke son mu, suke son mu, suke kishin mu, suke ainihin son ci gaban mu. Abin da ya kamata mu yi kenan, kuma wallahi idan muka yi wannan addu'a, Allah zai karɓa mana ita. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب، إنه ولي ذلك والقادر عليه. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.